Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan mako ne Hawa Adam Musa zan jagoranta. To a yau da shirin rahotanni na musamman ya yi duba ne kan yadda ake gudanar da bikin ranar malamai ta duniya, wanda a kowace ranar 5 ga watan Oktoban kowace shekara ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin ranar. Inda ake yin duba tare da yin nazari kan irin rawar da malamai ke takawa, duba da halin da suke ciki da kuma yanayin aikinsu, da nufin samar da hanyar kyautatawa rayuwarsu. Bikin na bana dai na buƙatar duniya ta mayar da hankali kan yadda za a magance matsalar raguwar malamai tare da samar da ƙarin hanyoyin da za a ƙara yawansu a koyaushe. To sai dai kuma a iya cewa bikin bana ya zo wa al'ummar Najeriya, musamman malaman, a daidai lokacin da suke fafutuka da rayuwarsu, yayin da gwamnatin ƙasar ta yi ƙarin albashi wanda zuwa wannan lokaci ba a fara biyan wasu su ƙarin albashin ba. Hakan ce ta sanya yawan malaman makarantu a Najeriya ke fama da fargabar abin da kaje ka zo a rayuwarsu, yayin da kuma matsin tattalin arziki ke ƙara jefa da yawa daga cikinsu mawuyacin hali, yayin da albashin da ake biyan su ke ƙarewa a cikin sati guda. Kan wannan batun ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da wasu daga cikin malaman makarantu wanda suka bayyana mawuyacin halin da suke ciki, tare da kira ga mahukunta da su inganta fannin ilimi domin goben yara masu tasowa ta yi kyau.
To, a matsayina na wanda ya ɗan shafa shekara kamar 6 zuwa 7 ina harkar koyarwa, gaskiya muna alfahari kuma muna murna da wannan sashi na ba da ilimi. Sai dai muna kira ga al'umma da kuma gwamnati su dawo da hankalinsu kan ilimi, domin ci gaban mutane ya danganta da adadin ilimin da suke da shi kuma suke amfani da shi.
A matsayina na malaman makaranta, muna alfahari da wannan rana da gwamnati ta ware mana musamman saboda a taya mu murna da kuma girmama malamai. Kuma ina jin daɗi, ina alfahari da kasancewa ni malama ce, saboda ko ba komai ina taimakawa ma yara ƙanana waɗanda suke tasowa, waɗanda ake sa rai za su zama manyan gobe. Amma akwai ƙalubale da yawa da muke fuskanta ta ɓangaren yanayin lalacewar tattalin arziki. Za ka ga ɗan albashi da ake biya ba wani ba ne, to kuma ba zai iya covering duka matsalolin da muke fama da su ba. Sannan babu allowances, sai ka jira tsawon kwana 30. Kuma in ka jira tsawon kwana 30 ɗin nan, wannan ɗan kuɗin da zaka samu ba zai ɗauke maka wannan wahalhalun da kai na kwana 30 ɗin ba. Sai ki ga ka ɗauka albashi amma ba za ka yi sati ɗaya kana cikin walwala da sauransu ba, sai ka ga duk dai an koma gidan jiya.
Taken bikin ranar bana dai shine malaman da muke buƙata domin ilimin da muke so. Dole ne duniya ta tashi tsaye domin magance matsalar ƙarancin malamai. Iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan mako, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon rahoton. Sai dai za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko shafinmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram har ma da TikTok, duk da sunan Inda Ranka, ko kuma a YouTube channel ɗinmu wato Inda Ranka TV. Ni Hawawa Adam Musa da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa saduwa alkhairi.